So kamar da na faɗa a video na baya, zan lissafo exchange da ya dace mu dinga mu'amala da su domin hada-hadan crypto. The most reputable exchange na farko ita ce Coinbase. Coinbase an kirkire ta tun a 2012 by mutumin da ake cewa Brian Armstrong. Shine mutum na farko, shine mutumin da ya kirkiri wannan Coinbase ɗin, kuma mutum ne da yake da idea akan tech da Web3 da sauransu. So sannan kuma an yi regulating ɗinta in different countries kamar irin su America, Korea da sauran ƙasashe, wanda haka yana nuna cewa exchange ce da take da reputation sosai. Sannan kuma custody nasu is transparent, ma'ana a buɗe yake, zaka iya zuwa kai verifying some of their wallet, cold wallet da kuma hot wallet ɗinsu. So exchange ta biyu ta ce Binance. Binance an kirkire ta tun a 2017 by CZ. Current CEO na Binance shine Richard Teng, wanda da yanda ya ansa daga hannun CZ. Binance exchange ce mai kyau wanda is reputable kuma is regulated and is also transparent, kuma tana da security sosai sosai. Ta uku ita ce Kraken. Kraken exchange ce babba wadda ita ma is highly reputable saboda tana da reputation sosai. Ƙasashe irin su America, Korea da sauran manya-manyan ƙasashe sun yi acknowledging wannan exchange kuma sun tabbatar da ita domin gudanar da mu'amala. So wayannan su ne three the most reputable exchange da muke da su. Sannan akwai exchange irin su Bybit, irin su OKX, irin su Bitget da sauransu, wanda su ma they are reputable and they are secured, they are transparent. Yes. So thank you for watching, and if you enjoyed the video, like, share.